Network bayan an kaɗo bayanai masu daɗi, alhamdulillah. Kamar yadda muka ji halayen manzan Allah wajen zamantakewa, a Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, ruwayan da aka samu a gurinsa bayan Sayyiduna Al-Hassan ya ba wa Sayyiduna Husaini labarin sufofin da ya samu a gurin Hindu ibn Abi Hala. To ka san a cikin ruwayan Sayyiduna Husaini akwai kuma wato madkhalu Rasulillah, idan annabi ya shiga gida yaya yake kasafta zamantakewarsa na gida da iyali. Sannan akwai majalisu Rasulillah, yanda zamantakewa to idan manzan Allah, majalisin manzan Allah. To wajen madkhalu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ya kusan kama da abin da ya faɗa mana dangane da majalis. Tu'banu fihi al-hurum wala tuhtaku fihi sitr. Majalisi ne na karamci da kunya da martaba, ba a cin mutuncin mutum, ba a musguna masa. To haka ya ce idan annabi ya shiga gida yana raba zamantakewarsa na gida kashi uku. Kashi na farko, ake mayar da abun magana gare ka domin ka ɗaura mana daga inda Sheikh Nasir ya tsaya dangane da yadda manzon Allah yake zamantakewa da iyalansa sallallahu alaihi wasallam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Manya-manyan malamai, ta hannun dama na shi Muhammad Nasir, ta ɗayan hannun dama na Sheikh Junaid. Alhamdulillah, yan uwa, kamar yadda kuka ga mun fara gabatarwa, amma wannan karan alhamdulillahi mun dawo, kuma mun dawo da wannan umsiyan. Muna burin Allah ya sa kanta daɗe, ba ga kanta wato Kanta yanki, a ci gaba da yin ta albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Kanta yanki.
Alhamdulillah, muna taɓo jawani da yawa cikin janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wani lokaci mu yi magana akan tawadu'un manzo Allah, wani lokaci mu yi magana akan haƙurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani lokaci mu yi magana akan abin da ya shafi wato karamci irin na annabi. Yau umsiyan mu za ta taɓo abin da yake da alaƙa da mu'amalar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da matansa, da kuma irin yadda sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zamantakewansa da matansa, da yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa al'ummansa umarni su ma su kasance tare da matansu. Wannan zai buɗe mana ƙofa akan abubuwan da ake fama da su a wannan lokaci, na yadda ake samun sira tsakanin wannan jinsi guda biyu na maza da mata, wanda to idan dukkanmu muka ɗunguma da maza da matan muka shiga makarantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muka yi ɗalibta, to za mu samu adalci cikakke.
cikakke, Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda kasantuwa hakar makalla mun lura, kafin aiko sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam duniya tana cikin fauda arima, wanda mata a lokacin ba su da wani kima da ba su da daraja, wanda Alkur'ani yana gaya mana ma birne su ake, wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat, mace birne ta ake yi.
Gaskiya ne.
Sannan wala taqtulu auladakum Khashyata imlaq, kar ku kashe 'ya'yanku Min imlaq.
khashyata imlaq. min imlaq.
To kaga, amma zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai babban ganuwa da annabi ya fara zana wa mata, annabi sai ya ce duk lokacin da ka samu manzo Allah, manzo Allah zaka same shi cikin hidiman iyalansa. Manzo Allah in ya tarar da matansa tana wanke wanke, annabi yana taya ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tarar da matansa tana wani aiki ko tana shara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana taya ta. Za mu duba hadisin nan na Ummu Salama radiyallahu anha, wanda Abu Salama mijinta mutum ne mai kirki, ya zo kullum duk hidimar da za ta yi a gida Abu Salama ne yake mata. Shi yake taya ta wanki, shi yake taya ta girki, shi yake taya ta wanke-wanke. To sai aka fita yaƙi wajen jihadi, sai Allah ya karɓi rayuwarsa. To ya taɓa gaya mata wata rana ya dawo daga majalisin manzo Allah, ya ce na ji manzo Allah ya ce duk wanda musiba ta same shi, idan musiba ta same ka, manzo Allah ya ce sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah zai canza maka abu mafi alkhairi akan abin da ka rasa.
Ta ce to da Abu Salama ya rasu sai na tuna wannan hadisin da ya gaya min na Annabi, in musiba ya same ka ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce to yanzu wane ne zan samu irin Abu Salama? Sai ta ce amma dai barin faɗa. Sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce bayan ta gama idda, ba a daɗe da gama iddanta ba da komai, kawai sai ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Aka ci, ta ce waye? Aka ce Khatib, manemi ne ya zo. Ta ce wani manemi waye ya zo? Ka ce mata manzo Allah ne ke tsaye a ƙofar ki, ya zo yana yi sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ce Annabi ya zo. Ta ce Annabi to ga yara ga komai. Manzo Allah ya ce khairan, ki yi shawara, in kin yadda zan aure ki. Ta ce da na auri manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai zamana wancan tausayi na Abu Salama da nake gani, taya ni girki, taya ni jin kai, taya ni kaza, ta ce kawai sai na ga Allah ya canza mun, mafi alkhairin sa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To daga nan kaga ya zama na ciwon za mu ɗauki darasi yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zama da iyalansa, kamar hadisin da na Aisha da kuka jawo, manzo Allah yana faɗa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mafi alkhairin ku mafi alkhairi wa iyalansa, ni kuma manzo Allah ya ce ni ne mafi alkhairi wa iyalaina. Da hali ya zama da irin masu yin aure, misali zaka ɗau abokinka zai yi aure, zaka bashi wani gift ko wani abu. To a cikin gift ɗin nan wannan hadisin na manzo Allah da sai ka rubuta shi da manya, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, sai ka ba mutum sai ya maka a falan. Zalunci da kuntatawa da ha'inci na wasu mazan yadda ba sa yi wa matan adalci, wanda ta kai yanzu saboda irin wannan zaluncin ga matan yanzu sun fara neman makogaran mazajensu. Wannan ya gaji ta burma mijinta wuka, wannan ta yanka mijinta. Da a ce an sa Annabi a tsakanin zaman sallallahu alaihi wasallam, da duk ba za a dinga samun irin wannan matsalar ba. To muna roƙon Allah ya mana gudumawa, Allah ya dacar da mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu dace. Aka maka Allah raisu majalisa kan na ci da yawa.
To, ai shek, ai kafi kowa taƙaitawa kuma. A jazakumullahu khairan. Mun ji jawabin da shek yayi a taƙaice, kuma ga kisan da ya shawwaka mu, kisan Abu Salama, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto shine musanyen da Allah ya mata. To alhamdulillah rabbil alamin. Mun ji yanda Sheikh Abdul Fatih ya gangaro da wani bayani mai muhimmanci, yanda yanzu ake samun sira tsakanin wato maza da mata, za a ce ko tsakanin wasu ɓangare na maza da yanda suke kallon aure da zamantakewa, da kuma yanda mata wanda suka waye suke ganin ba haka ya kamata ya zama ba. To gaskiya wato mu kaman ƙasan nan abin da ya shafi al'ada ya yi tasiri cikin aure matuƙa ƙwarai da gaske. To rashin sani sai ya sa ana kallon wannan al'adun ma addini ne, idan mutum ya saɓa musu tamkar ya saɓa ma Allah ne, ko ya saɓa ma abin da Allah Ubangiji ya yi umarni, wanda ba haka ba ne.
Sosai. Ya saɓawa ya yi umarni da shi, ba haka ba ne.
Idan muka je muka bibiyi haƙoƙi na namiji akan mace da haƙoƙin mace akan namiji, da mu samu abubuwa wato sun saɓa ma yanda a yanzu ake yin zamantakewan aure.
Na'am, na'am, sosai.
Kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin wasiyoyin da ya ce istausu bin nisa'i khairan
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi khairan.
Sallallahu alaihi wasallam.
fa innal mar'ata khuliqat min dil'il a'wash in zahabta tuqimuhu kasartahu. Ko mace an halicce ta ne daga karkataccen haƙarƙari. Annabi yana ce kuma su wasiya da alkhairi. Kuma huɗuban manzon Allah a hijjatul wada yana yayi wasiya da mata, ya ce ku ji tausaya wa mata, ku tausaya wa mata, domin mata ba bayi ba ne, ‘ya'ya ne kuka ɗauko su daga gidajen iyayensu. To wannan yana nuna cewa mutum ba zai ɗauki mace kawai a matsayin wani bauta ne ta zo yi gidansa, ko kwa kawai shi wani dodo ne, wani kabus ne wanda kawai dole ta bi shi, shi ƙawwami ne, ko ya yi daidai ko bai yi daidai ba, in an taɓa shi sai a ce ai an ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, wanda wannan kiwama na qawwamuna 'ala nisa ba ana nufin wato kahraman ba ne, ana tilasta mutum ana mishi bima faddala Allah wa bima anfaqu, wa bima anfaqu.
Ko ya yi daidai ko bai daidai ba, kawai shi ne mai son faɗa. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu.
Kuma malamai da suka tashi da su fassara wannan kiwam din cewa suka yi wato Allah ya saka namiji shine tsayayye akan al'amuran mace gabaki ɗaya, ma'ana kamar shi hadiminta ne kawai, zai tsaya akan al'amarinta, zai tsaya akan
Ci gaba, ci gaba.
A suna yi.
Suna yi.
Dai tsaya akan al'amarinta, dai tsaya akan ciyarwanta, dai tsaya akan lafiyanta. Har aka ce da a ce abun hawa da a zo da a yi tafiya, abun hawa ya kasa, namiji ba zai hau ya yi gaba ya ce matansa ta biyo baya ba. Ko da a ce abun hawa zai kare, za ka ɗaura mace ne ita ta yi gaba, kai ka biyo baya. A'a, idan lema ne, lema ya kasa, da ka sa mace a lema, kai ka tsaya ruwa ya buge ka, sabila da kai ƙa'imi ne a kanta. Amma yanzu saboda rashin imani na wasu, har da ka samu wai wani zai siyo kaza ya cinye kazan, wai bai ba wa matansa ba. Ko mutum ya je waje ya iya cin wani abu ya ji daɗin wannan abu, bai kawo wa iyalansa Sannan namiji ya ɗebi wanki ya ce matansa ta masa wanki, ta wanke kayansa, ta wanke kayan 'ya'yansa.
Ya bar su da lami a gida.
Ko namiji ma ya yi bayan gida, wai matan ita za ta je ta yi flushing ɗin bayan gidan. Wannan wani irin rashin insaniya ne, wannan wani irin ƙazanta ne. A musulunci za ka samu wannan ƙazantar?
Kuma in yayi abu mafi haɗarin ya ce musulunci ne sa shine matsala.
Wannan yana cikin abubuwan da ya shafi jawanib na al'ada da wasu suke ɗauko wannan suna addinantar da shi da ƙarfi da yaji. Ba laifi ba ne mace ta yi iya ƙoƙarin kyautata wa mijinta, amma arrahimuna yarhamukumullah, ka tausaya mata.
Imsakun bi ma'ruf.
Imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Ka kyautata yanda kake so a riƙe ɗanka, haka da da abin magana zuwa ga Sheikh Nasir, mu ji abin da zai ƙara mana dangane da waɗannan jawabi. Bismillah.
To, a'udhu billahi samil alim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar zan ce kusan lokaci ya ja ko, amma dai wannan magana da Sheikh ne da ya ɗauko magana ne wanda yana da muhimmanci mu mai da hankali sosai game da wannan abin da ke shirin faruwa, kamar yadda ka faɗa na cewa matsalar farko ya fara kamar sira ne da sunan cewa musulunci ne, bayan ba musulunci ba ne, al'ada ne.
Al'ada ƙwarai.
Ta yadda sai zamto ana so a mai da al'ada ya zamo shine addini. Tsarin da musulunci ya yi wa mata na haƙoƙinsu da wanda ya maza na haƙoƙinsu, da yawa a ƙasar Hausa ba su aka fi kula ba. An fi kula da abin da ya fi shafuwa da al'ada ɗin wani lokaci ma fiye da abin da ya shafi haƙƙi na addini, wanda wannan matsala ne mai girma. Imma mu yi wa kanmu adalci, mu ɗauko haƙoƙin da Allah ya bayar na addini mu sa su a gaba, matan a yi tadribin su akan menene haƙƙin miji na addini da ayoyin Alƙur'ani da hadisi, sannan kuma meye haƙƙin mace na addini da ayoyin Alƙur'ani da hadisi. Ko kuma ya zamto mun kau da kai wannan al'adun, idan aka ɗaura musu yayi nauyi sai su bokare ɗin yadda suke so za su bokare, sai zamto ba a samu haƙƙin musuluncin ba, balle a samu haƙƙi na al'ada. Wanda wannan da yawa shine yanzu illan da yake faruwa, wanda idan har ba a ci bakin abin da adalci ba, aka ci bakin abin da kula ba, to wata ran za ta ci mu, ta ci iyalanmu, ta ci 'ya'yanmu, sai ya zamto duka an rasa, sai dai kowa ta zamto tana abu da hankalinta. To shawarin da ni nake gani zan bayar, kaman hadisin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a Hijjatul Wada na istausu bin nisa'i khairan. Wannan shine kusan wasiyan manzon Allah na ƙarshe a taro mafi jam'i da annabi ya tara mutane Duniya ka ƙarshe da dukkanin sahabbansa, wanda sai da ya tara sahabbai kusan
duniya gaba ɗaya. Kuma maganarsa ta ƙarshe wadda huɗubarsa ta ƙarshe dukkan
Kuma ya ce falyuballigi shahidu
minkum sai da ya tara sahabbai 1,000 da 20,000.
minkumul ghaiba wanda Salam. Ma'ana wanda yake nan ya ji abin da na faɗa
ya isar ma wanda bai ji ba. Annabi ya ce ku mata a matsayin wato masu daraja, kuma ku musu alkhairi.
Ma'ana daga nan har kiyama.
Shi yasa manzo Allah ke cewa ma akramahunna illa karimun wa ma ahanahunna illa la'imun. Ba mai musu daraja ya mai da mace mai daraja sai mai karamci, ba mai kaskanta su sai wanda yake kaskantacce. To a nan mu kiran mu ba wai yana goyon bayan masu wato da'awar cewa su ko a musu yanda suke so, ko kuma ya zamto sun bar addini, ko kuma suna shirin fada da musulunci. Duk da mun san cewa akwai abin da sharrin Yahudawa ne, mata suna da'awar yancin su, mata suna da'awar wato kima su da makamantan su, wannan duk sharrin Yahudawa ne. Musulunci bai tauye mace ta kowane hali ba, kuma tsarin da musulunci ba mu ce Shine hakikanin tsari. Amma abin da muke kira shine haƙƙinsu wanda musulunci ya ba su, a kwatanta ba da wannan haƙƙin don manzan Allah ga irin yadda ya gabatar da rayuwa. Abin da zai cike da shi shine sai da tuna Aisha radiyallahu anha ta faɗi wani magana wanda da yawa ana duba wasu abubuwa guda biyu, amma ba a duba saƙon da ke ciki. Tana cewa ma girtu ala mar'atin kama girtu ala Khadija. Tun da nake ban taɓa kishin wata mace kamar yadda nake kishin sai tuna Khadija ba. Sai ta ce daga cikin abin da yasa take kishin sai tuna Khadija, manzan Allah kullum yana faɗin alkhairinta, yana faɗin alkhairinta. Hasali da zai datsa wani abu na kaso a gidan, sai ya ɗebi wasu kaso ya ce a kai wa wance, a kai ma wance, ta kasance tana zuwa mana ayyama Khadija. Kawai zuwa gidan take tana ziyarar mu, to yanzu dole mu saka mata alkhairi dan ta zo mana a lokacin sai tuna Khadija. To dai abin da ake ɗauka, ana ɗaukan girman sai tuna Khadija alaihi salam, na biyu ana ɗaukan kishin sai tuna Aisha alaihi salam. To amma abin da ya fi kamata a mai da hankali shine a cikin wannan saƙon, domin girman su na nan a wajen Allah ko mutum ya so ko bai so ba. Amma abin da yake cikin saƙon, kyautatawan manzan Allah ya ba iya matansa ba ne, har wanda suke kawayen matansa. Annabi yana ifda'in alkhairin ya kai gare su. To idan har da ka iya yin alkhairi ma kawayen matanka, ina ga kuma su matanka, menene ka shirya musu na alkhairi? Wanda akwai abin da labari mara daɗi na gani wasu suna bayarwa. Waya asibiti ne an kai wata mata jinya, da aka ta jinya sai aka fito, ai aka ce likita ya ce sa hannu, don da kira aka ma turo shi zuwa asibiti. Da ya zo sa hannu za a yi tiyata, kuma tiyatar nan haihuwa ce, ciki ya mata, za ta haihu. Wai sai aka ce sa hannu da a yi tiyata, amma ga kuɗin da za a bayar. Da ya gajin kuɗin kawai ya ce wannan kuɗin ni zan bayar, aka ce eh. Kawai sai ya ce a je a gaya mata na sake ta shika uku, na sake ta shika uku. Aka ce wanda suka fito suna kuka, sai da a yanayin da in mutuwa ne da zai iya yin adalci ya kamata ya zaɓi su mutu tare, domin shi ɗaura mata wannan halin, duk da Allah ne subhanahu ta'ala, amma kuma Cikinsa ne, shine sababi.
Shine sababi.
Amma ba tausayi, sai da kawai wasu sun ɗauki mata kaman kawai riga ne da wando, in ya yage kawai yarka ɗauko wani. To wannan kuskure ne wanda dole za ka ga yadda ake killace mata, ake kula da su, yadda za ka duba yarka haka ya kamata ka ɗauki matanka. Irin rikon da kake so ka yi ma yarka, to shi ya kamata ka yi wa matanka. Rikon da kake so a yi ma yayanka, shi ya kamata ka yi wa iyalinka. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mana tausayi da imani. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi.
To yanzu alhamdulillah, Allah ya saka wa Sheikh Nasir. Kusan yanzu dan mayar da abin magana ga Sheikh Ulfaci ne ya ƙara mana ta'aliki a kai kuma ya rufe mana da addu'a insha Allah.
To, bismillah wa salatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Abinda ni zan faɗa, kusan zan iya cewa a maganganun da aka yi, wannan wani ɗan taɓa kalashe ne kawai, amma al-isharatu takfil aqil. Ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka. Na farko dai mu fahimta yan uwa, in muna son rayuwan auren mu yayi kyau, to lalle mu jawo zamantakewa sayyidina rasulullahi da iyalansa mu kwatanta a cikin iyalanmu, insha Allah za mu ga dacewa. Sannan abubuwan nan da ake ta fama da mata da sauransu, muna son matan daga farko su fahimci cewa duk abin da ake samu na koma baya a tsakanin auratayya, su fahimci wannan abun, ko da an musu karfa karfa, to su fahimci ba musulunci ba ne, ba musulunci ba ne, al'ada ce kawai na waɗansu mutane suke nema su yi dora. Amma shi abin da Alkur'ani ya faɗa, imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, sannan kuma ya ce zalika takhfifun min rabbikum wa rahma. Wannan sauƙi Allah ya kawo muku, rahama. Ka riƙe mace da alkhairi cikin girmamawa, ko ka sake ta cikin girmamawa. Allah ya ce in kun yi haka, wannan sauƙi ne Allah ya kawo muku kuma rahama ne. Ballantana har a fara yaran mun bokare, mun bokare, bokare, wanda ya fahimci ba musulunci ba ne. In wasu ne suka yi muku wani abu dai, wannan kuma tsakaninsu, kuma muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya gyara. Sannan kuma shawara wa su mata, shi ba a fafi gora ranar tafiya. Ku kuke da yanci, Allah tabaraka ta'ala ya ba ku yancin ku zaɓi mazaje. To mafi girman zaɓi da zaki yi a rayuwanki, mafi girman zaɓi da kai ma namiji za ka yi a rayuwanka shine zaɓen wanda za ku yi musharakar rayuwa tare.
Gidan tarbiyya.
Idan ya zama na kin bi kyale-kyale, ko kai ma ka bi kyale-kyale, ka bi hanci, ka bi fari, ka bi bilicin, ka bi kaza, ba ce ake kar ka nemi mai kyau ba, ke ma ba ce ake karki nemi mai kuɗi ba, amma in ya zama na wannan shine gaya, to dole za a yi ta samun matsala. Ya zama na duk abin da zaka zaɓa na rayuwanka, macen da zaka zaɓa, ka nemi mace wacce take mai asali, mai addini, musamman yadda manzo Allah ya faɗa, alaika bi zati dini taribat yadak. Ka riƙe wacce take da addini, zaka samu riba a rayuwarka, zaka dace a rayuwanka. To wannan yana da matuƙar amfani. Sannan kuma mata ku sani, wallahi musulunci shine addini wanda ya zo ya koyar wa duniya yadda ake girmama mace. Yanzu Sheikh Junaidu ko Shamman Nasir ya gaya mana a Hijjatul Wada wasiyar da manzo Allah ya dinga yi. A wani hadisi ma manzo Allah yana cewa fa inna Allah yusikum bin nisa'i khaira, su uku, fa inna Allah yusikum bin nisa'i khaira, fa inna Allah yusikum bin nisa'i khaira. Da na so na ɗauka abun mu zai dan ja abin nan dan mutane su fahimci yanda ba yanda ake ɗaukan su. Mutane suna ɗauka mace kawai yanda suke faɗa, an haife ki, ki shiga gidan miji, daga gidan miji sai wannan kuskure ne. Wannan ya zamanto an zawo da wa'adul banati kenan, birna yaya. Ba haka ba ne. Mata ana son su yi karatu, ana son su yi karatu. Don haka manzo Allah yake faɗa kan Sayyidatuna Aisha, duk da akwai magana kan hadisin khuzu nisfa dinikum inda hadhihi al-humaira, ku karɓi rabin addinin ku a wajen wannan. Zaka ga yadda musulunci yake girmama mata. Ga mahaifiyar Annabi Isa, wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina. Sannan za a duba irin su Asiya matan Fir'aun, yadda musulunci yake girmama mata. A nan a cikin Addurarul Kamina, Ibnu Hajar sai da ya lissafa manya-manyan mata malaman hadisi, sai da ya lissafa guda 170. Sannan ya ce a cikin 170, 54 ya ce malaman sa ne. Al'imamu Sakhawi, almajirin Ibnu Hajar, shi ma yana da littafi, sai da ya kawo mata 30 da wani abu ya ce malaman sa ne. Al'imamu Suyudi shi ma ya kawo. Kai, akwai matan da Imamu Malik, duk darajar nan da ake ganin ya samu, radiyallahu ta'ala anhu,
Har shi a cikin namu nan na Kano ya kawo labarin malama.
Su Nafisatu
Ga su Nafisatul Ilmi, ga irin Sarabiatul Adawiya. Al-Imamu Malik fa karakallahu, wanda ta dora shi akan darbi ya miƙe, mahaifiyarsa ce. Sai sa suke cewa wara a kulli rajulin azim, shi ma da macensa da namijinsa duka ɗaya. Akwai sai sa zaka ji Larabawa suna cewa ar-rijalu wato yakudduna fi dalabil ma'aish wan nisa'u yaqumna bi a'malil manazil. Shi wannan kiwaman, maza ga yanda suka yi kiwama, mata ga yanda suka yi kiwama. Kuma kiwamar yanzu misali, ni ne ina da mace ko ina da mahaifiya ko kanwa ko waye, ni Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fifita ni akan ta saboda ciyar da ita, kula da lafiyanta, kula da komai nata. Haka ne? Me yasa na samu wannan darajan akan ta? Saboda tsayuwa akan lamarinta.
Ni na ga ayar ta yi bayani.
Ina zuwa. Eh, ina zuwa.
Ayar ta yi bayani da Allah ya kawo
Ina zuwa. Haka single dan yana namiji ka ce ya fi mace
daraja wajen Allah.
Eh, kawai in wai dan kasancewansa namiji, sai dai in yana da ɗaukaka da wani daraja. Inna akramakum inda Allah ya atqakum.
Sai abin da nake nufi, afwan, aka kalla.
Amma ni istidrakin da abin da nake so na ce a nan gaban shine, na fahimci maganar ka Shekh, wato shi namiji a zatinsa da mace a zatinta, shi namiji ya fi mace cika, sabila da namiji daga shi ne aka fitar da ainihin mace. Mace tana da rauni, wannan raunin nata yasa akwai sallolin da akwai yanayin da ba ta yin sallah.
Yadda manzo Allah ya faɗa ya ce
Yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ki amma ba ta fiskan da wasu suke zagin mata da wannan ba.
na su aqlin To ni ya karama kalla cikan ni da ina da ɗan ja, barka ji.
Ta fiskan shine Kana Bari ka ji akram kalla.
Bari bayanin shi akar kalla.
Idan aka ce namiji zat ɗin shi da mace zat ɗinsa, in an dawo cikin addini, mufadala shine tsoron Allah. Idan an dawo wajen ibada da sauransu.
Ai da abu ɗaya ne ni a gani na.
Ina zuwa akan kalla. Amma kuma idan an dawo shi ma kansa wato Wato halitta.
Halitta.
Yawa, akwai-
Fitara din, to nan din ma namiji din. Wa alaikumus salam.
Alaikum salam, kaɗan ya haƙuri malam.
Afwan tukunna.
Saboda wasu daga cikin, amma Allah Ubangiji ya karrama mace din. Allah ya karrama, to shikenan, Allah ya karrama mace din, amma kuma namiji yana da wannan walin rijali alaihinna
A daraja. Amma kuma an duba tafsiri akan kalla, malaman tafsiri in sun ce walin rijali alaihin na daraja, sai su ce ai darajatul infaqi wannan wal qiyama hak wal qiyama, wannan abin da malaman tafsiri suke faɗa kenan. Ni abin da nake so kafin na baka maham ne maham, Zaka iya samu akwai abin da mace take yi, wani nauyin da take iya ɗauka namiji baya iya ɗauka. Akwai kuma nauyin da namiji yake ɗauka mace ba ta iya ɗauka. Yanzu misali aihuwa kawai. Aihuwa wannan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ajiye ta a mazaunin yanda wai nake kallon Sheikh Alil Jifri yana faɗa, yana cewa mata su ne adatullahi fi khalqi, adat da Allah ya ajiye su wanda wato kaman ta hanyar su ake injin buga halitta da sauransu, Allah ya mai da su. To kaga wannan babban nauyi ne wanda namiji ba zai iya ɗauka ba. To babban dai ma'auni mu ala ayyi halin, tare da bambancin ra'ayi, abin da muke so, in mace ta fika tsoron Allah ta fika, in ka fi mace tsoron Allah ka fita.
To ni ina son dan ƙara bayani ne kalilan.
Kamar yadda ka faɗa, mace umuma abin da ya shafi uwantaka, ai ko a nan ma hadisan manzan Allah akwai wanda wani ya zo ya ce manzan Allah ya ce masa ummuka.
Ummuka sabuku.
Ummuka summa ummuka, sannan
Amma a haddin zawat na fitra.
Ni da na so na yi hasmin jawabin ne.
Na'am.
Abinda wani lokaci an ce wai mai kallo ya fi iya ƙwallo, sai da shi zai ga yanda ya kamata a yayi. Ni yanda na so na fitar da jawabin da Allah ta yiwu ya zama na isar da abin da yake nufi game da mufadala ta fuskar addini, mufadala na cewa wani ya fi wanci a wajen Allah. Dama nasi ƙarfi manzo Allah sallama ya tabbatar, Qur'ani ya tabbatar da cewa dukkanin abin musulunci ya gabatar da maza saboda irin ƙarfin halittansu.
Ai dama.
Manyan da abin da ya shafi tarbiyya, mata su kuma musulunci ya gabatar da tasirinsu.
Ka ji ai nace na ka ji ai abin da na faɗa. Nace halitta.
Shi yasa nake cewa Yawwa.
Wai misali kawai yanzu, misali mu cire batun addini kawai, sunan wannan John, sunan wannan Mary.
Mary.
In ka zo kawai ka ce John ya fi Mary saboda shi namiji ne.
Babu Babu shi, babu shi. Yawa, to shi abin da nake son tabbatar cewa hakika fifiko ba yana cikin wane namiji wane mace ba ne a wajen Allah a farko, amma akwai ayyuka wanda musulunci ya fifita namiji, ya gabatar da shi akan mace. Misali kamar abin da ya shafi jagoranci, namiji shine farko kafin mace. Abin da ya shafi limanci, namiji ne ke, mace ba ta yi. Abin da ya shafi kamar babin shaida, abin da ya shafi babi na sahun sallah, abin da ya shafi abubuwa da sanan daban-daban wanda maza su suke gaba, mata suna baya.
Kuma aka ranka la madira tana bani guda ɗaya in gabatar da wani abu.
Na'am.
Wancan hadisin da Sheikh Nabi ya jawo, ma ra'aitu min naqisati aqlin wa dinin, amma kuma aslaba lilubbi ar-rajul al-hazimi min kunna, inji manzo Allah ya ce ban taba ganin mutanen da wato da ƙarancin addini, amma ko manzo Allah sai ya ce kuma aslaba li rubbin rajulil hazimi min kunna, wanda suke iya ɗauke hankalin mai hankali su yi awon gaba da shi irin mata ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gashi an sifanta su, kuma sahabbai ma sun tambayi annabi cewan an ce mata suna da tawayayyen addini, a wato tawayayyen hankali, me ma'anar tawayayyen hankali? Manzo Allah ya ce ba wani abu ba ne, ana nufin shaida na namiji ɗaya ku dan Allah a daina yadda suke
Mata malamai masu wa'azi suna wuce gona da iri domin ijabin jama'a, ki zo ki ta faɗin abin da ba shi Allah ya faɗa ba, manzon Allah shi faɗa ba.
gona da iri Har mazan a karon kallahu mazan ma za ka samu kullum in sun tashi, mace ke kaza, sai ya zama na kullum wa'azin akan tarkizin me mace za ta yi wa namiji, kai ka ce namiji bai da haƙƙi da zai sauke akan mace.
To, shi
To mu muna son a yi duka bangarori guda biyu.
Kuma ba laifi ba ne ma isar da haƙƙin ta yanda Allah ne ya faɗa da manzo Allah.
Mata manzo Allah ya ce Yawwa, in ya isa ta yadda Allah ya faɗa da manzo Allah. So da haka dai a fahimta, musulunci bai tawaye wa mace haƙƙi ba, musulunci ya ba mace haƙƙinta, ya girmama ta, ya daraja ta, ya fifita ta. Ko da kuwa mata kun ji wasu malamai sun yi abin da bai kamata ba, ku tambaya wannan abin da ya faɗa ra'ayin malam ne ko ra'ayin musulunci? In ra'ayinsa ne, shikenan.
Ko musulunci ne, to ku yi biyayya.
In kuma musulunci ne, ku yi biyayya.
Yawa, dan shi musulunci ba wani abin da za a ce da matan business ake, musulunci zai fito da ku.
Ya fito da su karara. Gashi yanzu
Da ba ku cin, ba a cin gado, musulunci zai ba su gado.
Ya zo ya ba su gado.
Ba su da ilimi, musulunci ba su ilimi.
Ba su da haka.
Ba su da komai, musulunci ba su.
Komai.
Yanzu su ce kuma za su yi bokarewa musulunci, kaga an samu matsala.
Za su bokarewa musulunci, duk da dai su masu bokarewa sun ce su ba da musulunci suke yi ba.
To muna musu fatan haka kuma.
Muna musu fatan, amma da hali su ma masu bokarewan, kalman bokarewan a cire ta da Allah, saboda ta yi nauyi, ta yi nauyi.
Allah ya nasara.
Kalman bokarewan muna burin a samu wata kalma mai dan sassauci, a kawo gyara, a kawo kaza, amma dai in an bokare ƙarshe, in an bokaren kuma sai a zo a karye.
Allah ya taimaka. Sai a kawo gyara. Yawwa. Karewa ake.
Allah ya tsare mu.
Kuma da abokara ake din. Allah ya taimaka.
Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Ka san ɗazun nan na wanda muka fara yi 9,000.